Babi na gaba, azkarul azan, zikirori da ake yi a lokacin al'azan, kiran sallah. Kalmar azan kaman announcement ne, ka shine azan, kaman announcement, wani public announcement. To kiran sallah tsarinsa shine sanarwa ne, ya zama ko da mutane sun shagala, mace a gida tana girki, wani yana kasuwa yana kasuwa ciniki, wani na ofis yana aiki, wani mai sana'ar hannu yana kafintanci ko walda, daga an fara kiran sallah sai ce a lokaci yayi. Shi yasa ita sallar ba a son a yi ta a ɓoye, ana so a yi announcement ɗin lokacin shiganta don duk wani musulmi ya shirya. In yana buƙatan kama ruwa ya yi, in yana buƙatan alwala ya yi, idan yana buƙatan alwala ne kaɗai ba kama ruwa, in kuma iya da alwalarsa kawai sai ya shirin tafiya masallaci. Shi yasa ake so zama tsakanin kiran sallah da shiga sallah dan samu lokaci. A wasu lokutan sallolin za ka ga lokacin ma iya da tsawo, kaman asuba, salatul fajr, kira nawa ake? Biyu, saboda tafi wahalar sha'ani, lokaci ne na bacci. Sai a yi kiran farko a sa kai shiri ka gane face abun ya kusa. In an yi ta biyu kuma shikenan sai ka tashi. Mafhum? Tayyib. In kuma Allah ya sa lokacin an kira ma kana qiyamul laili, to daman irin ku ake nema, wanda suke rukubanun fil laili ko? Eh, haka ake buƙata. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. So al'azan, kiran sallah, shine kaman sanarwa insha Allah. Bismillah aramma.
يقول مثل ما يقول المؤذن إلا في حي على الصلاة وحي على الفلاح، فيقول: لا حول ولا قوة إلا بالله.
Ai za ka biya mu biya ɗin ko, musamman hayya ala salah wa hayya ala falah.
حي على الصلاة.
Hayya ala salah.
وحي على الفلاح.
Wa hayya ala falah.
لا حول، فيقول: لا حول ولا قوة إلا بالله.
فيقول: لا حول ولا قوة إلا بالله. Azkarul azan, zikirorin kiran sallah. Ya ƙulu mithla, zai faɗi misalin ma ya ƙulul mu'azzin. Idan ka ji ana kiran sallah, to irin abin da mai kiran sallah yake faɗa shi ake so kai ma ka faɗa. Idan ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, kai ma kai Allahu akbar, Allahu akbar. Idan ya yi ashhadu an la ilaha illallah, kai ma ka yi. In ya yi ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kai ma ka yi. Lokacin da ya zo ya ce hayya ala salah, sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Mafhum? Idan yayi hayya alal falah, nan ma sai ka yi la haula wala quwwata illa billah. Wannan hadisi riwaya ne na Imam Bukhari rahmatullahi alai. Hadisin yana cikin Aljami as-Sahih, hadisi na 611. Sahabin da ya kawo hadisin shine Sa'ad bin Malik Abu Sa'idin al-Khudri. Abu Sa'idin al-Khudri shine asali Sa'ad bin Malik bin Sinan. Alkunyarsa shine Abu Sa'idin al-Khudri, amma asalin sunansa Sa'ad bin Malik bin Sinan shine asalin sunansa. Akwai sahabban da an fi sanin su da alkunyarsu fiye da sunansu, kaman Abu Huraira, asalin sunansa Abdurrahman bin Sakhar a magana mafi inganci, radiyallahu an. Kaman Sayyidina Abubakar, Abubakar Siddiq, asalin sunansa menene? Abdullahi bin Uthman. Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu an, shi kuma mai sunansa Abdullahi bin Qais. Abu Sa'idin al-Khudri asalin sunansa Sa'ad bin Malik bin Sinan. To su an fi sanin su da alkuniya fiye da sunayensu. Mafhum? Tayyib. Don haka zai faɗi kwatankwacin abin da mai kiran sallah yake faɗa, sai dai idan ya zo wajen hayya ala salah, shine ku taho zuwa ga yin sallah. Hayya alal falah, ku taho ku gaggauta zuwa ga samun babban rabo. To a nan mutum sai ce la haula, babu dabara, wala quwwata, babu ƙarfi, illa billah, sai ga Allah. La haula wala quwwata illa billah. Sai mutum ya faɗi wannan addu'a din a lokacin. Mafhum? Tayyib. Don haka asalin hadisin cewa yi idza sami'tumul mu'adhdhin faqulu mithla ma Yaqulu al-mu'adhdhin, haka hadithin ya ce, idan kun ji mai kiran sallah yana kira, to ku riƙa faɗan kwatankwacin abin da yake faɗa a kiran sallah din. Sai riwaya ta biyu ta ce idan ya ce hayya ala sala, sai ku ce la haula wala quwwata illa billah. In ya ce hayya alal falah, sai ku ce la haula wala quwwata illa billah. Mafhum? Tayyib. Don haka mu kiyaye, idan ana kiran sallah ana so a babin ladabi mu daina surutu. Idan ana kiran sallah, ko da darasi ake, ana so a ɗan dakata a bar mai kiran sallah ya kammala kiran sallah. Idan karatun ƙur'ani muke yi, za mu tsaya ko kuma ya dace mu ci gaba? Wannan ƙa'ida ce fiƙihiyya. Da kiran sallah, mai kiran sallah yana yi, da ka saurara ka riƙa bin bakinsa da karanta ƙur'ani, wanne fi lada? In ka karanta ƙur'ani, harafi nawa ne a ciki? Kowane ɗaya lada 10. Mujahid bin Jabr ya ce akwai harafi 321,180 a ƙur'ani. Kowane ɗaya lada 10. In ka karanta ƙur'ani duka, kana da aƙalla ya kai mai ya kai lada 3,211,800. So kaga babu wannan lada a kiran sallah ba. Me yasa zaka bar mai falala kai wani? Malamai suka ce a ƙa'ida abin da yake da lokaci keɓantacce, akan saurara a yi shi a lokacin kada ya wuce akan wanda yake da lokaci yalwatacce. Kana iya karanta ƙur'ani ko da safe ko da rana ko da yamma ko da dare, amma bin bakin mai kiran sallah fa babu dama ne sai a lokacin kiran sallah. So da haka duk da karatun ƙur'anin ya fi falala, sai ka bari ka bi kiran sallah. Saboda me? Saboda shi iya da takaitaccen lokaci ne, wannan kuma lokacinsa yalwatacce ne. So ko da abun da yake mai ƙarancin falala lokacinsa takaitacce ne, to ana yin sa a bar wanda ya fi shi falala da yake da yalwan lokaci. To wannan shine babi din. Mafhum? Tayyib, na'am.
يقول: وأنا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله، رضيت بالله ربا وبمحمد رسولا وبالإسلام دينا. يقول ذلك عقب تشهد المؤذن.
To ina.
يقول: وأنا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
يقول: وأنا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
وأن محمدا عبده ورسوله.
وأن محمدا عبده ورسوله.
رضيت بالله ربا.
رضيت بالله ربا.
وبمحمد رسولا.
وبمحمد رسولا.
وبالإسلام دينا.
وبالإسلام دينا.
يقول ذلك.
كل ذلك.
عقب تشهد المؤذن.
عقب تشهد المؤذن. A daidai wane wuri ake karanta wannan addu'a? Na'am? Bayan an ce me? In an gama kiran sallah ko ya ce ashhadu an la ilaha illallah. Wa yaqulu, yana cewa, wa ana nima, ashhadu, ina shaidawa, Allah ilaha illallah, babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, wahdahu la sharika la, shi kadai bai da abokin tarayya, wa anna Muhammadan, kuma lalle annabi Muhammad, abduhu, bawansa ne, wa rasuluhu, manzansa. Raditu billahi rabban, na amince na yadda da Allah shine mahalicci, wa bi Muhammadin rasula, kuma na amince annabi Muhammad manzon Allah ne, wa bil islami dina, kuma addinin musulunci shine addini na. Wannan hadisi asali riwaya ne na Imamu Muslim, yana hadisi na 385 na wa ana ashhadu. Kuma akwai riwaya ta Ibnu Khuzaima rahmatullahi alai, hadisi na 422. Hadisin waye rawaito hadisin? Hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu an. Sa'ad bin Abi Waqqas iya daga cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna.
Sahabbai 10 da aka musu bushara da aljanna. Yaqulu dhalika aqiba tashahhudil mu'adhdhin, yana faɗan wannan ne a ƙarshen shahadan mai kiran sallah. Yadda kuka saba a fahimta, haka magabata suka saba a wajen cewa ina ake faɗa. Abin da ya fi shahara shine bayan an kammala kiran sallah gaba ɗaya, la ilaha illallah, sai ka ce wa ana ashhadu Allah ilaha illallah wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, raditu billahi rabban wa bil Muhammadin rasula wa bil Islami dinan. A wata riwaya kuma, raditu billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin rasula. Wannan babu matsala akai dan an gabatar da ɗaya akan ɗaya. Fassara na biyu, wasu ka ce inda liman mai kira sallah ke cewa ashhadu an la ilaha illa, sai ka ce wa ana ashhadu. Abin da ya fi tabbata shine za a faɗa ne a ƙarshen kiran sallah, shi ya fi tabbata. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم بعد فراغه من إجابة المؤذن، يقول: اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة، وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد.
Ina ga mu yi ɗaya bayan ɗaya kenan ko?
يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم بعد فراغه من إجابة المؤذن، يقول: اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة، وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد.
Ustaz ya haɗa mana guda biyu dai, na ce ɗaya. Sai mu fara ɗaya, sai a maimaita na biyun ko? Yusalli ala nabi, bayan an kammala kiran sallah, yayi wa ana ashhadu zuwa ƙarshe, yusalli ala nabi, sai kuma yayi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba'da faraghihi min ijabatil mu'adhdhin, bayan kammala amsa wanda yake yi mai kiran sallah. Bayan amsawa da ake yi mai kiran sallah, sai a yi salati. Wannan hadithi riwaya ne na Muslim rahmatullahi alai. A cikin Sahihu Muslim wannan hadisin aka kawo, sai aka kawo na wa ana ashhadu, a jere suke. Shi wannan na farko a sama, wannan a ƙasa. A nan littafin kuma sai ya kawo wa ana ashhadun gabanin ya kawo wannan. So shi na wa ana ashhadu hadisi ya 385, wannan kuma 384, shi ya zo gabanin wannan. Kuma hadithi ne riwaya na Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhu, cewa bayan an kammala kiran sallah, mun shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah, to ana so mu yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salati. Wanne ne salati mafi inganci? Shine salati na Ibrahimiyya: Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Iya da fuskoki kala-kala, kowanne aka ɗauka a ciki aka yi yayi. Daga cikin fa'idan yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salati shine cewa daga kiran sallah har zuwa ta da ikama lokaci ne na amsa addu'a. To yi wa fiyayyen halitta addu'a, kamar yadda yake cikin Jala'ul Afham fi Fadli Salatu wassalami ala Khairil Anam, iya daga cikin manyan dalilan da ke sa Allah ta'ala ya karɓi addu'ar ka idan kai. Yi wa fiyayyen halitta salati yana da matuƙar tasiri wajen karɓan addu'a. Iya daga cikin ladabin addu'a, a gabanin ka fara ka yi wa fiyayyen halitta salati, a ƙarshe idan ka zo ka yi wa fiyayyen halitta salati. Akwai hadisi da ya ce kullu du'a'in mahajubun hatta yusalla ala nabi. Wannan hadisi iya cikin Silsilatul Ahadith Sahiha, hadisi na 2035.
Cewa dukkan wata addu'a ana sha makance ta, ana kulle mata ƙofa, ba ta shiga wurin Allah har sai an yi wa manzon Allah salati. Kowace addu'a ana rufe ƙofa, ba a buɗe mata gate, sai ka yi wa fiyayyen halitta salati, sai a buɗe gate ɗin tukuna, sai addu'a ta wuce. Hatta yusalla ala nabi ko hatta yusalli ala nabi, har sai ya yi wa annabi salati, ko hatta yusalla ala nabi, har sai an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salati. Kuma in kamar salati bayan wannan, iya da fa'ida na cewa dalilin salatin Allah ta'ala zai maka guda 10, zai ɗaukaka darajar ka sau 10, zai kankare ma kurakurai 10. Akwai hadithi a Sahihul Jami, hadithi na 2359, da yake cewa idan mutum yau manzon Allah salati sallallahu alaihi biha ashara, zai maka 10. Sannan wa huttat anhu ashara khati'at, za a kankare mar zunubai 10. Sannan wa rufi'at lahu ashara darajat, za a kuma ɗaukaka darajarsa sau 10. Gara ɓasa 30 a nan kaɗai, banda kuma karɓan addu'a da shi yasa bayan kiran sallah ana so mu yi wa fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salati. Na'am. Wa yaqulu, sai a maimaita wannan.
يقول: اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة، وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد.
Wa yaqulu, kuma zai ƙara faɗan wannan a bayan kiran sallah. Wannan hadisi da ya kawo shine: Allahumma, ya Allah, rabba, mahalicci, hadhihi da'awa tamma, wannan kira ne cikakkiya, was-salatul qa'ima, kuma sallah ce ta dindindin, ati Muhammadan wasila, muna roƙonka ba wa Annabi Muhammadu, ko ina roƙonka ba wa Annabi Muhammadu alwasila, daraja ƙololuwa aljanna, wal fadila, da kuma ƙarin martaba, wa ba'athu, ka da shi, maqaman, a matsayi, mahamuda, abun yabo da godiya, allazi, wanda, wa'atta, ka masa alkawari, innaka, lalle kai, la tukhliful mi'at, baka saba alkawari. Innaka la tukhliful mi'at, za mu yi magana akan sa daga baya insha Allah. Wannan hadisi asali hadisi ne na Bukhari rahmatullahi alayhi a cikin Aljami as-Sahih al-Musnad min hadisi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam musnanihi wa ayyamihi al-ma'ruf bi Sahih al-Bukhari, hadisi ne 614, riwaya ne na Jabir bin Abdullah al-Ansari radiyallahu anhu, shi ya kawo hadisi din cewa idan an kammala kiran sallah, bayan kayi wa ana ashhadu zuwa ƙarshe, kayi salati ga fiyayyen halitta, sai ka ce: Allahumma, ya Allah, rabba, mahalicci, hadhihi ad-da'awa at-tamma, wannan kira ce cikakkiya, gayyata ne cikakkiya. Me ake kira da gayyata cikakkiya? Me ake nufi da shi? Malamai suka ce abin da ake nufi shine da'awatu tauhid, kira zuwa ga kadaita Allah, shine ad-da'awa at-tamma. In ka duba kiran sallah ga baki ɗayansa tauhidi ne. An fara da girmama Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, sai ashhadu an la ilaha illallah. Kaga an yi mai tabbatar da Allah kadai ya dace a bautawa, ba abun bauta da gaskiya sai shi, wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, annabi manzon Allah ne. Sai kuma aka kira ka zuwa ga sallah. Ita sallar in ka duba ibada ce da ke tabbatar da ka amince Allah shi ya halicce ka, kuma shi kadai ya dace a bautawa. Babu wata ibada da ɗan adam ke kaskantar da kansa a cikinta irin sallah, musamman a lokacin sujada. Duk musulmi, duk matsayinsa a duniya, in ya zo sallah, in dai lafiyarsa kalau, sai ya sa goshinsa a ƙasa. Shine asalin fa nuna kai ba kowa ba ne, cewa kai bawa ne. Ƙololuwar na cewa kai bawa ne kenan, sai ka saka goshinka a ƙasa. In banda Allah, wa za a sa wa goshi a ƙasa? Ai babu. Allah kadai za mu je mu tsuguna mu sa goshi a ƙasa mu bauta masa. Kuma a sallan farilla kadai sai ka yi wannan sau ɗaya sau 17 a kullum, sau 17, sau 34 a kowace raka'a, sai ka yi sau biyu ka sa goshinka a ƙasa, banda sallah ta nafila. To wannan ita ce addu'a at-tamma, shine kiran tauhidi, kadai ta Allah.
Was-salatil qa'ima, al-qa'ima ay ad-da'ima, ad-da'ima, sallah da take permanent. In dai kana lafiya, ba yarinta ba, ba tabuwar hankali ba, to haka za a yi ta yin ta har a koma zuwa ga Allah. Ko kai a tsaye in ba za ka iya ba, ka zauna in ba za ka iya ba, a kwance ma sai an yi ta. Ati Muhammadan alwasila, ya Allah ka bawa Annabi Muhammad alwasila. Alwasila ita ce almanzila al'aliya fil janna, wata daraja ce madaukakiya a cikin aljanna. Malaman hadisi da dama sun tafi wannan darajar aljanna ƙwaya ɗaya ce, ba mutane biyu ba ne, ƙwaya ɗaya ce. Allah zai ba wani mutum wata daraja a cikin aljanna, shine alwasila. Mutum ɗaya ne a wurin. To shi yasa da muke ta addu'a cewa Allah ya ba wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma insha Allah ta'ala Allah ya bashi. Addu'ar mu muna roƙo ne, amma a babin godewa Allah cewa an ba wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda a babin ladabi ya ce mu ɗaya za a ba wa, kuma ina fatan na zama ni ɗin ne. Wannan babin tawali'u ne nasa sallallahu alaihi wasallam, ina fatan ya zama ni ɗin ne, insha Allah ta'ala shine. Ai idan akwai mutunci, ai naka naka ne. In muka je aljanna, duka annaba da manzanni namu ne, amma kuma shi ne na farko a cikinsu a wurinmu, saboda mu ɗin shi aka aiko mana. Dukkansu mu ba ma bambance tsakanin annabawa da manzanni. Annabi Isa namu ne, Annabi Musa namu ne, Annabi Ibrahim namu ne, dukkan annabawa namu ne, amma namun namun shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma wannan ba son kai ba ne, su ma annaba da manzannin shine shugabansu a gidan aljanna. To wannan an kira wurin alwasila. Kalmar wasila kuma a ka'idar Larabci shine kaman tsani. Tsani, idan za ka hau zuwa ga wannan rufin na masallaci, ai yana da wahala in kana so ka je ka taba, amma aka sa maka tsani, kana takawa kana takawa, za ka taba cikin sauƙi, ko ba haka ba ne? To shi yasa wannan alwasila wani tsani ne da ke kai shi zuwa ga Allah, kuma ya ɗaukaka darajarsa akan dukkan halittun Allah subhanahu wataala, ba wai a nan duniya ba, har a cikin aljanna din. Akwai kalmar wasila a Ƙur'ani ko babu? Wa zai iya bani? Suratul Ma'ida, bismillah. Ina? Na'am. Okay, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasilata wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihuna. Aya ta nawa a Ma'ida? Aya ta 35. Allah ya maka albarka. Haka ne. Akwai wata ko babu? Akwai wata. Wace ce? Suratul Isra, bismillah. Ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihimul wasilata ayyuhum aqrabu wa yarjuna rahmata wa yakhafuna azaba inna azaba rabbika kana mahdura. Aya ta nawa? Aya ta 57. Allah ya maka albarka. Akwai wata? Ina yan harji? Akwai wata wasila a Qur'ani? A magana mafi inganci su biyu ne kadai duk Qur'ani. Bayan wannan Ma'ida, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasilata ta 35, sai ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihimul wasilata, Isra'i aya ta 57. Su biyu ne kadai a Qur'ani. So muna roƙon Allah ya ba Annabi Muhammad wasila. Wal fadila, al fadila kuma ƙarin daraja ne akan wasila din. Al fadila kuma iya nufin cewa martaba ce. Ya ƙara masa bayan wasilan, to ya ƙara masa martaba a cikin me? A cikin aljannan. Duk da cewa duk ɗan aljanna iya da martaba, amma wani ya fi wani, saboda inna fil janna mi'a daraja. A cikin aljanna ɗin nan daraja da martaba daban-daban guda 100 ne. Akwai aji ɗaya, aji biyu, aji uku, aji huɗu, har aji 100. Aji nawa kake roƙo? Wallahi mu 100n muke roƙo. Daman ai ka'idar sunan, za ka roƙi aljanna, ka roƙi ƙololuwa. Kar ka je ka roƙi aji ɗaya kuma ka subuto a barka a tudun la'arafi, sai ka subuto.
Mafhum? Tayyib, da haka ka'ida ne sai mu roki kololuwa da so wannan martaba ce. Wa ba'athu, ka da shi, maqaman, matsayi, mahmuda, abun yabo, abun godiya, allazi, wanda, wa'atta, ka masa alkawari. Wanda matsayi Allah ya masa alkawari? Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Wani sura? Isra'i, aya ta nawa? 79. Haka ne, zai zama 79. Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, da sannu Allah zai tada kai a wannan mataki wanda yake abun yabo, abun godiya. Sai innaka, lalle kai, la tukhliful mi'ad, baka saba alkawari. Da dama ana suna sa wannan, amma a magana mafi inganci, kamar yadda babban malamin hadisi, muhaddithul asr, Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi ya faɗa, wannan ƙarin bai inganta ba, wato yana da shuzuzi a ciki, riwaya ce shadza. Ƙa'ida riwaya shadza a wurin malaman hadisi, isnadin ya inganta, amma tana mukhalafa, tana cin karo da wata riwaya ta al-mahfuz waɗanda ingancin isnadi da quwwatul hifz ya fi na wannan, kuma babu yadda za a yi jam'u bainahuma a cikin sauƙi. Kawai kai tsaye magana ɗaya ce, dole sai a ɗauki ƙwaya ɗaya. To riwaya ta waɗanda suka fi thiqat da kuma tammul dabt sai a ɗauke ta a matsayin mahfuz. Wanda kuma aka samu matsala a cikin riwayar sai a ce mai ashaz, wanda ake gake da ɗan da'aful hifz. Da bambanci tsakanin al-ma'ruf wal munkar, iya da bambanci. Wannan dukkaninsu a magana mafi inganci isnadin ana iya karɓa, amma kuma magana ɗaya ce, dole ɗaya za a ɗauka, sai a duba wanda isnadin ya fi ƙarfi a bar ɗayan. Idan ka duba cikin Irwa'ul Ghalil fi takhrij ahadith Manaris Sabil na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alai, a mujalladin farko, namba na 261, ya ce hadithi din wannan riwaya ce shadza, don haka ba a kafa hujja da ita ba. Wallahu ta'ala alam. Na'am.
يدعو لنفسه بين الآذان والإقامة، فإن الدعاء حينئذ لا يرد.
Yad'u li nafsihi, yana kira, yana addu'a wa kansa, bainal adhan, tsakanin kiran sallah, wal iqama, da iqama, fa inna du'a, lalle addu'a, hina idhin, a wannan lokaci, la yurad, ba a mai da addu'a din. Wannan hadisi riwaya ne na Tirmizi rahmatullahi alai, hadisi na 212, riwayar Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, Sa'ad bin Malik bin Sinan, cewa daga kiran sallah zuwa ta da iqama iya cikin auqatul ijaba, lokutan karɓan addu'a. Addu'ar da kai a lokacin, Allah baya mai da ita. Iya cikin auqatul ijaba. Addu'a da aka yi daga kiran sallah zuwa ta da iqama, Allah ta'ala baya mai da ita. Mu kiyaye wannan. Allah baya mai da ita. Waye faɗa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yanzu ka yi wa Annabi adalci ko tauhidi ya cika a zuciyarka idan ka je kana addu'a tsakanin kiran sallah da iqama kuma kana kokwantan an karɓa ko ba a karɓa ba? Ai ba ka yi ladabi ba. A ka'ida idan kana addu'a, kar ka kuskura ka riƙa kokwanto shin an karɓa ko ba a karɓa ba. Ka sakankance da cewa Allah ta'ala ya karɓe ta. Ba a so ka riƙa addu'a kana kokwanto. Kokwanto a ciki, kana tunanin ko zai karɓa ko ba zai karɓa ba, yana sa Allah ta'ala ba zai karɓi addu'ar taka ba. Shi yasa dole sai kana yi kana da mai yaƙini da cewa Allah ta'ala zai amsa maka. Kar ka riƙa kokwanto. In ka roƙa kawai ka sakankance, haba, Allah ta'ala ai zai bani, me yasa Allah ba zai bani ba? Ai Allah ta'ala zai bani, me yasa? Kar ka yi kokwanto. Kokwanto yana hana a karɓe ta. So tsakanin kiran sallah da ta da iqama, insha Allah ta'ala, addu'ar Allah ta'ala baya mai da ita. Wani hadisi ya ce la yuraddu du'a bainal adhani wal iqama, ba a mai da addu'a tsakanin kiran sallah da ta da iqama, insha Allah. Na'am.